Idan ka danna wannan gurin, ma'ana ka kunna shi, za ku ga gashi nan yana recharge. To ma'ana duk wasu saƙonni na WhatsApp na yanzu to za su
Maza da mata, barka da warhaka, barka da ziyartar wannan shafi na mai suna Saktech TV. To kamar dai da muka saba, insha Allah a wannan bidiyon za mu nuna muku wani tsari wanda idan kuna amfani da wannan tsarin, insha Allah ba za ku sake rasa saƙonninku na WhatsApp ba. Misali a ce ka canza waya ko WhatsApp ɗinka ya lalace ko na makamancin haka, idan kana amfani da wannan tsarin ba za ka rasa saƙonninka na WhatsApp ba, ko da a ce ka canza waya ko WhatsApp ɗinka ya lalace ko na abu makamancin haka. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta har ƙarshe domin ganin yadda za ku yi wannan tsarin.
Muke bayani Insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna muku tsarin da idan kuna amfani da shi ba za ku rasa saƙonninku ba, ko da a ce misali ka canza waya ko wayarka ta samu matsala ko kuma WhatsApp ɗinka ya lalace ko na makamancin haka. Yanda ake yin tsarin shine, misali za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar da kuke gani, sai ka zo wannan ɗige-ɗige guda ukun, sai ka shiga wajen settings. Bayan ka shiga, sai ka zo nan inda aka rubuta chat, kun gani. Bayan ka shiga, sai ka zo ƙarshen ƙasa inda aka rubuta chat backup. Bayan ka shiga nan kamar da kuke gani, abu na farko shine za ka zo nan inda aka rubuta Google account. Idan ka shiga nan, amfanin ya za ka zaɓi email na wayarka, ma'ana ko da a ce ka canza waya, misali idan kana so ka yi backup na saƙonninka, ma'ana ka dawo da su, to da email ɗin za ka yi amfani. Ma'ana nan za ka zaɓi email na kan wayarka. Bayan ka zaɓi email, sai kuma abu na biyu shine nan. Idan ka shiga nan kamar da kuke gani, nan za ku ga ga sati, ga wata. To nan shine misali za ka zaɓi kana so duk bayan sati guda saƙonninka su dinga hawa kan wannan email ɗin, ko kuma a'a duk bayan wata guda kake buƙata. To kun ga kenan anan sai ka zaɓi ra'ayinka. Yanzu misali ni gashi na zaɓi bayan sati guda. To bayan ka zaɓa, sai ka zo nan kuma, kun ga wannan gurin gashi nan, to sai ka danna shi. Bayan ka danna shi kamar yadda kuke gani, to kai tsaye yanzu maganar da nake muku, idan ka danna wannan gurin, ma'ana ka kunna shi, za ku ga gashi nan yana recharge. To ma'ana duk wasu saƙonni na WhatsApp na yanzu to za su hau kan wannan email ɗin, wanda hakan ne zai bani dama ko da a ce na canza wayar tawa ko kuma WhatsApp ɗina ya lalace, to zan dawo wannan gurin. Wannan hanyar da muka nuna muku ita zaka bi ka ɗora email ɗinka, ka yi komi, saƙonninka za su dawo yanda suke da ba tare da wata matsala ba. Za ka ga kusan kamar baka goge komai ba, ko kuma in ce baka rasa komai ba. To wannan tsari kusan ya kamata a ce duk wanda ke amfani da WhatsApp a ce yana amfani da wannan tsarin, domin zai taimaka maka wajen ba za ka rasa saƙonninka na WhatsApp ba. Kada ku manta, idan kun ji wannan daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like, sannan ku yi mana subscribing.
To yan uwana, kusan in ce a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku subscribe. Sannan ga wasu suke tambaya ko kuma neman ƙarin haske a irin bidiyon da muke, kuna damar tambaya a comment. Mun gode.